Na gaba an karɓo shi daga Awun ɗan Abi Juhaifa, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa Abu Juhaifa, shine sahabiyar da Allah tabbata gare shi. Abu Juhaifa ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsine mai alwashi ma mai tsaga, ita wanzamiyat mai yima mutane tsaga, wal mustawshima da ita wawanyar da ke ba da fuskar ta a tsage, duk manzon Allah ya tsine musu. Kaga tsaga kenan wanda mata ke yi don kyawu haramun ce. Haka wanda ake yi ta al'ada ta Gobirawa da Kabawa da Yarba da sauransu, ita ma haramun ce. Wa akilar riba, haka manzon Allah ya tsine mai cin riba, shine mahallin shahidin karatun mu ko? Manzon Allah ya tsine mai cin riba. Wa mukilahu, da mai bayar da riba a ci. Wana ha, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an thamanil kalbi, daga kuɗin kare. Ka sayar da kare ka ci kuɗi ne, ka zamba da kare kenan. Eh? In kana da kare ka ji an ce haramun ne riƙon kare, me ya kamata? Ka ja shi haka shi can cikin dokar daji ka sake shi, amma ba ka samu wani ba da kare ka sai dan mai ba. Manzon Allah ya hana cin kuɗin kare, haramun ne sayar da kare. Wa kasbil bagi, da sana'ar mazinaciya, karuwa ba ta da sana'a illa karuwanci. To kuɗin da ta tara, kar ta ce ustazu ga sadaka, bai halatta karɓar sadakarta, bai halatta karɓar kyautarta, bai halatta a ƙulla wata mu'amala na kasuwanci da ita. Muna tare? Shine kasbul bagi, sana'ar mazinaciya, kuɗin mazinaciya, kuɗin da mazinaciya ke tarawa wurin zinar da take yi. To shi ma manzon Allah ya hana cin wa'annan kuɗin. Wala anal musawwirina, kuma manzon Allah ya tsine ma masu hoto. Foto, annabi ya tsine masu hoto. To dama ana ce ku ce game da hoto ko? To shi dai hoto, hadisai sun yawaita kuma ingantattu daga annabi sallallahu alaihi wasallam game da haramcin hoto. Kaga wannan yana cikin su. Yace rawahul Bukhari wa Abu Dawud, Imam al-Bukhari da Abu Dawud sun karwaito shi. Kaga wannan hadisin mu na yau hadisi ne sahihi ko? To inda za mu tsayawa, wala anal musawwirina, manzon Allah ya tsine masu hoto. Shi wannan kotan baba babu, duk hadisan da sun ka zo, mabiyan hadisan da sun ka zo game da hoto, hadisai ne ingantattu, suna cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sauran littattafai, duk cike suke da haramcin hoto. Malamai sun kace sai dai hoto na lalura, wanda lalura ke sa a yi. Misali, za kana hajji, akwai yadda za a yi a ɗauke ka da jirgi baka da passport. Shi kuma passport ɗin nan dole sai ka kawo passport photograph a liƙa ma passport da sauran takaddun ne, form ɗin da ake cika na aikin hajji. Kaga wannan lalura ce. Kana neman admission ɗan Fodiyo ko State University ko Shehu Shagari College of Education ko Polytechnic ko duk wata makaranta, ai sai ka cika form, admission form ko? In ka cika akwai wurin da za ka liƙa hoto. Kaga irin wannan hoto na lalura ne. Wa ma ila zalika, hoto na lalura. Amma duk hoton da ba na lalura ba, ya ku musulmi, wallahi haramun ne in ayi in a bari, haramun ne. Sai dai wasu malamai su kuma ba musu suke yi ga ingancin hadisan ba, hadisan sun inganta na haramcin hoto, amma tawilin da suke yi sai sun raba hoton gida biyu. Akwai hoto mai sura wanda adda inuwa, sannan da wanda baya da inuwa. Sun ka ce wanda adda inuwa to shi wadda wa'idin waɗannan hadisan sun ka shafa. Wanda baya da inuwa, wasu malamai sun ka ce sun yi rangwame game da shi saboda wasu hadisai su kuma da an gare su. Amma ni dai, ni Bello Yabo, abin da an ra'ayina shine hoto in dai ba na lalura ba, to duk inda kaga hoto haramun ne. Wannan ni shi a fahimta ta. Muna roƙon Allah ya shirya da mu. Da wannan zan cewa mutanen da ke kawo mini ziyara, malla a ɗauke hoto, kun ji matsayin hoto? To kada wanda ya koma cewa a ɗauke hoto. Hoto baya da kyau sai na lalura. In akwai lalura wannan, amma babu balle ma hoton da mutane ke yi. Mutum ke zuwa baka san shi ba, bai san ka ba, wai amma hoto yake so ya ɗauka tare da kai. Gobe in ya ɓarko ta sai a ce an gane tare da kai, a je a kamo ka. Ba ga wasu nan da na ɗauki hoto da wani abokin Turji ba shekarun ba, ga suna an liƙe musu, an ce ga sunan tare da hotonsu. To To akwai wautar da tafi baka san da ban san ka ba, kawai ka taho ka ce mu ɗauki hoto. Me za kai da shi? Dan siyasa nake. Yan siyasa suke yin hoto. Wanda ya iskan mu hoto in yasi ya ce shi ko wanga me yake takara? Yan siyasa suke hoto. Don haka jama'a, duk hoton da ba na lalura ba, ku yi ƙoƙari ku nisance shi, hoto baya da kyau. Allah ya shirya da mu ya gafarta muna. To ya ce rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri rahimahullahu ta'ala, marubucin at-Targhib wa tarhib, ya ce wasu ma Abi Juhaifa. Abu Juhaifa yana cikin sahabban da alkunyar su ta batar da sunayensu. Duk inda ka gane Abuja, kaga Abu Juhaifa alkunya ce, baban wane. Me sunansa na yanka? Suna Abu Juhaifa na yanka Wahab ibn Abdullah Suwa'i. Wahab dan Abdullah Suwa'i shine sunansa na yanka. Tana ganin lokaci yayi ko? To sai mu tsaya nan. To ko dai waɗannan hadisan 1, 2, 3, 4, 5, 6, hadisi 6 mun kai yau ko? Cikin waɗannan hadisan dukkan su ba da ifi ko ƙwara ɗaya, duk ingantattu ne. Duk sun tabbata. Cikin kowane kun ji haramcin riba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin riba. Kuma har da tsinuwa manzon Allah ya sa, tsinuwar Allah da ta manzon Allah ta tabbata akan mai cin riba. Allah ya nisanta shi mu daga riba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.